Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Dan na ara kamanninki? To ai ni tun farko ni ban san haka abin zai kasance ba. Dan haka ni ki fita ki bar min masoyina idan ba kya son tashin hankali.
Ke fa rubutu ne naki, ni kuma duka surar tawa ce. Kin ga, faɗi kuɗin rubutun ki da ɓata lokacin da kika yi, yanzun nan sai na turo miki.
Ina son kullum na ganki cikin wani yanayi na daban.
Wallahi kin fi take.
Sometimes what you believe is not what you see, and what you see isn't what you believe. The transformation of life is act of style, lies, fashion, and modern appears. Wacece, Wacece, sending a wrong numbers to dial a right figures.
Zan yi miki uzuri, ina son mutum mai bin umarnin iyayensa.
An zo wajen. To ai duk abin da kike tunani, Samira, ya wuce gurin. To me yasa? Saboda Samira, idan na faɗa masa mutunci na zai zube.
She made a vanquit to stall a inquit. Why she struggled to get man online. Why she struggled to get a man online. Why she struggled to wave a man online. And why she started with a buffalo pictures. Wacece, Wacece.
Shin wace ce nake so ne cikin zuciya ta yo zaune, baki na furta sunanta.
Zuciyarsa ke take so ba ita ba, yayin da idanuwansa suke kallonta a matsayinki.
Kin ko san dama abin da nake so na gaya miki kenan?
Wai har yanzu ba ta hau ba ne?
Wallahi ba ta hau ba.
And to see a buffalo picture is a disaster. Find out in Wacece. Al-Rahuz Film Production present you a new series saga, Wacece.
Da wa kake yi?
Ya aka haka ta faru?
Gaskiya akwai saɓani.
Salim ne fa.
Wannan wani irin wasan kwaikwayo ne?
Munafukar banza, munafukar wofi. To Samira ta riga ta gaya mun komai.
Ya salam.
Sannun ku da zuwa.
To ai shikenan, yanzu komai ya zo ƙarshe ko?
Babu shakka, gaskiya kin cika alƙawari.
Da farko dai ina baka haƙuri saboda na maka ƙarya guda biyu.
Kafin nan ina so ki bani dama in fara zuwa gidanku.
Baka da matsala.
Amma abokina, gaskiya kayi gwagwarmaya.
Producer Sani Haruna Arrahus, Director Nura Mustafa Waye. This series movie saga will come to your way in every Tuesday on YouTube channel. Subscribe on Bahaushiya TV and press the bell icons for more episodes on Wacece. Don't forget, on Tuesday night, Wacece.
In kin guje ni.
What the hell is this?
Ita rayuwa gwagwarmaya ce, da mai doki da mai kuturi ba za su taɓa zama ɗaya ba.
Wannan ai shine cikakken adalci.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi ruɗar.
Mun iso. Mun kawo ne? Eh, mun iso Yobe.
Na ƙara sinadari tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya rufe.
Lala, ina zuwa, kar ku tashe ta.
Baka da matsala insha Allah.
Zuciya na bugawa, zuciya ko ina na Kaɗawa duniya.
Shi kuma wannan ina za shi?
Me yasa baki tambaye shi ba?
Da ka tambaya, Allah ya baka haƙuri, ba zan ƙara magana ba.
In ya bani ki ƙwace.
Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zo.
Assalamu alaikum. Sannun ku dai. Da Allah tambaya nake. Ina ne gabas da Allah?
Eh, nan ne gabas.
To na gode.
A malam, nan ne gabas fa.
Eh, na sani.
Wai ke kina son ki ce mini wannan turaren ya fi wanda kika tura min shekaran jiya kyau?
Karfe nawa nan?
Karfe 10.
Eh wallahi wancan wannan yafi wancan. Saboda ki duba ki gani, baki ji ba ma kuɗin su ba ɗaya ba ne ba? Eh wallahi wancan wannan yafi wancan. Saboda ki duba ki gani, baki ji ba ma kuɗin su ba ɗaya ba ne ba?
To yanzu kina ga wannan sabulu ne zai daidai da fatata.
Wai ke kam da wa kike ta chatting ne?
Yarinya na yar Maiduguri wanda take kama mana sabulu da turare.
Oh, tana nan? Kwana biyu na ji ta shiru, lafiya?
Wala lafiya, tana nan, ni dai muna chatting da ita sosai.
Eh, kin san yanzu na manta yanda kalar fata ki take. Amma mu yi video call mana sai in ga yanayin yanda skin din naki. Eh, kin san yanzu na manta yanda kalar fata ki take. Amma mu yi video call mana sai in ga yanayin yanda skin din naki.
To shikenan. Ba damuwa, amma ki bani minti 5.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zo da ƙwalla.
To shikenan. Ba damuwa, amma ki bani minti 5.
Bari bari, zan kira ki ba, zan kira ki.
Ali, na farka ban ga Sadiq ba. Yana ina?
Ai muna zuwa ya dan shiga nan ne, amma yanzu zai fito.
Malam Ali, shine baka gaya mun ba?
Wallahi shi ya ce kada tashe ki. Tambayi waccan yarinyar ma ki.
Ba tsada, ba zai wuce 3,500 ba.
Kin gan shi, gashi nan ma yana karasowa dan halal.
Duhu ya rufe ya sanya fitila zuciya.
To yaya, an dace kuwa?
Wallahi ba a dace ba. Mu je kawai.
Ba kai mun cikakken bayani ba.
Zan yi miki bayani. Na yi duk iya ƙoƙarin da zan yi, amma na kasa samun ta.
Wai nake gani wannan kamar sanda?
Ba shi ba ne ba, wani abokin tafiyar mu ne a cikin mota.
Okay.
Ki gaya mata ina gaishe ta. Sannan kuma akwai canji na da ta tafi da shi.
Sai dai ki gaya mata da kanki.
Ba ni to shiga.
Ido ya zo da ƙwalla.
Cewa ne ta gaya miki ragowar canji na da kika tafi da shi. Da fatan dai zaki tuna.
Eh, ban manta ba, idan na zo za mu warware.
Yaushe zaki zo?
Idan bikinki ya zo. Zan ƙara kiran ku. Bari sai mun sauka.
Ni wallahi kin bani kunya. Nawa ne duka kuɗin naki da bai wuce ki bar mata ba?
Ai zaki iya biya, tunda ni bani da zuciyar bari.
To, ku dakata. Kun fara surutan naku ko? Da ƙananan maganganunku da ba a raba ku da ƙananan magana ko?
Anti, gaskiya fa nake gaya mata. Wai tana bin wani ɗan canjin da take bin Samira yar Maiduguri. Kawai an fa daɗe, amma wai yanzu kawai ta ga muna bidiyon call da ita shine.
Wai ke, idan abin nan ya bata miki rai sai ki ce Minal miliyan nawa ne kuɗin ki in biya ki.
Dakata. In ban da abinki Sakina, me laifinta don ta tambayi hakkinta? Hakkinta ne fa.
Amma anti,
Amma me? Dakata. Baki da gaskiya. Ki tashi ki je ki haɗa min kayan can da na gaya miki ɗazu. Kafin rana ta take, kin ji ko? Maza. Minal, kin sa abin da nake so da ke? Ki daina hakkewa Sakina. Sakina ba sa'ar ki bace. Sakina ta girme ki. Dan me yasa kike neman ki dinga rena ta? Ko dan kin ga kina da jiki kina ganin kaman kanku ɗaya? Ba na so. Kar ki ƙara yi, kin ji ko?
Anti fa ina bata girmanta, ita ce wani lokacin sai ta rinka mai da ni kamar ban san me nake ba ko kuma ta fi na hankali.
To ya isa. A bar magana haka. Ina layar da na baki? Tana nan? To shikenan, ki mai da ita, kin ji ko? Ki kula da kanki sosai, ki dinga adana ta. Shi yasa nake so kullun kika ga ina tambaye ki, saboda ina so in tabbatar da cewa tana jikinki ko bata jikinki.
Jamila, don Allah ki taimaka min, lalle ina buƙatar wannan taimakon naki.
Zainab, wannan taimakon naki abu ne mai matuƙar wahala. Gaskiya ina jin tsoron abin da zai faru gaba.
Me kike tsoro? Ya Nasir fa yayana ne, ke kuma ƙawata ce.
Idan kuma daga taimako ne ya sace ni fa?
To menene a ciki? Ani na fi son haka. Inda zan iya tsaga zuciyar ya Nasir in cire Minal in saki a ciki, da wallahi sai na yi haka. Amma ke na san a yadda Allah ya baki abubuwa da yawa, da sauƙi zaki iya sauya zuciyar shi ta dawo zuwa gare ki.
Kai Zainab, kina zuga ni da yawa.
Ba zuga bace, gaskiya na faɗa, komai kina da shi.
To zan gwada na gani.
Tun daga yanzu zaki fara, hakan zai sa in san kin ɗauki abin da muhimmanci.
To shikenan Zainab, ba nan ba sa.
08 kin sa?
Abokina, kai mutumin kirki ne, kuma sannan kana da gaskiya da haƙuri.
Me yasa kake boni haka?
Abokina, lallai ina ji a jikina cewa Allah zai baka wacce tafi Minal komai. Me zai hana kawai ka share ta?
Me yasa ka damu da lamarin Minal haka? Duk da ka san ba zan iya share ta ba. Assalamu alaikum.
Hello. Sunana Jamila Sani. Da fata ina magana da Nasir Ibrahim.
Eh, da shi kike magana. Sai dai gaskiya ban gane wacce Jamilar ba ce.
Eh, gaskiya ba za ka gane ni ba saboda lokacin da yawa.
Tuna min mana.
Shekaru 2 da suka wuce, mun taɓa haɗuwa da kai a wata walima. Da kwai wata shaida da ka bani, za ka iya tunawa?
Gaskiya ban tuna ba. Shaidar menene na baki? Ko ta hakan na iya tunawa.
Ka bani wani zobe, yanzu haka ina tare da shi. Saboda haka, ka yi saving ɗin namba na. Sai mu haɗu in nuna maka.
To na gode. Kai, ko dai ni ma mafarkin nake ne?
Me ya faru? Ka bani labari mana.
Me yasa kika yi masa ƙarya kika ce ya baki zobe?
Ta haka ne zai shiga zazzafan tunani a kaina. Dole zai fara sake-saken yaushe wannan abin ya faru, kuma wace ce ne, a ina kuma ya bani zobe. A hankali za mu sheƙe tunanin Minal a kansa. Ina fatan kin ɗau haske.
Na ɗauka.
Kin san idan kana son hankalin mutum ya zo kanka, je masa da abin da yake damunsa.
Dan ƙari. Wato ana wata ga wata. To amma kai a iya tunaninka baka taɓa ba wata zobe ba?
Gaskiya ba na tunanin haka. Na san dai na mallaki zobuna da dama, amma ban taɓa ba wata ba.
To idan kwaɗi ya ce ina zoben da ya baki, yaya kenan?
Kin ga wannan zoben? Shi zan nuna masa, kuma zan narke masa akan shi ya bani. Ai ya sayar da zafin so yake.
Ni kuma zan karfafe ki daga ɓangare na.
To amma dai ya kamata ka haɗu da ita. Ko za ka tana ta?
Lallai ya kamata na haɗu da ita. Mu je. Ha'a!
Wai me yake faruwa ne? Tafiya awanni kaɗan an mayar mana da ita tafiya awanni da yawa?
A'a, kin ga, ni fa ba za ki takura mun ba. In kina sauri kawai ki sauka ki shiga wata mota. Ya haka ne?
Eh, gara in sauka na hau wata, ni ba zan iya wannan jiran ba. Haba.
Sanda fa na gaya miki cewa muna da tsaye-tsaye, kika ce za ki biyo mu. Saboda haka ni yanzu bari in baki kuɗin mota ki hau wata mota ta karasar da ki.
Ni kawai gara a bani kuɗi na na je na hau wata mota, ni ba zan iya wannan jiran ba.
Kaga, bayani ya kamata ku yi mata, ku wayar mata da kai yadda za ta gane, ko ba?
Wani bayani ne labai? Sanda fa na gaya mata fa ta ce sai ta biyo mu. Na gaya mata ina da mutanen da zan ɗauka, ta ce sai ta biyo mu.
Kada Allah ya sa ki iya.
Ni fa dama kaga kaya ne na kawo na siyarwa. Kuma yanzu idan ban je akan lokaci ba, waɗanda za su yi kayan za su iya tafiya na zo kuma ban siyar da kayana ba. Kaga na yi tafiyar banza kenan.
A ba za a yi haka ba.
Wai kai kuma menene damuwa ka? Ka barta mana ta yi tafiyar.
To shikenan, bari mu baki kayan ki da kuɗin ki da Allah, bari sauke miki kayan ki ki hau wata motar. Ya ma kamata ki ban 500, amma ki je ba komai.
A ina za ka tafi? Ka tsaya mu tafi tare mana.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe. Jaruma a cikin shirin Bugun zuciyar masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shiri, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shiri. Duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.
Uban tamburan nan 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 nan. Mun jinjina maka Sardaunan mutanen Arewa. Magadawa mai girma.
Uban tamburan Malam Ahmad, uban tafiyan nan. Cikin duniyar nan nan akwai al'ummar nan nan. Cikin al'ummar ma Malam Ahmad namu shi ya sha bamban. Ga uban mazaje Sardaunan Bagadawa mai alfarma.
Sardaunan Arewa, kaga mai ruwan kyautukan nan nan. Gwarzo sadauki, ga ka mai adon rigunan nan nan. Ga shi dan malam mai tarin ilimin nan nan. Sardaunan masu kuɗi, kai maka watan biran nan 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 nan. Uban tamburan Malam Ahmad, uban tafiyan nan nan. Cikin duniyar nan nan akwai al'ummar nan nan. Cikin al'ummar ma Malam Ahmad na mashi ya sha bamban. Ga uban mazaje Sardaunan Bagadawa mai alfarma. Allah idan girman manzo da ɗaukakar sunana. Ka ƙaran basira ko yaushe idan na shirin aikina. Na roƙi alfarma domin Rasulu uban ɗakina.
Allah ka kare mai gidan mu sharrin magauta shi ma.
Ka kare shi girma sannan ɗaukaka sashi yadda na yi suna. Da kyau zala sarkin waƙa, ɗan Abubakar kai suna. Tun da ka waƙe malam Sardauna mai girman nan nan. Ba dan kina nan kuna nan muna nan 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 ba. To a radu waƙar ma ba za ta burge su ba nan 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 ba. Na jinjinar sunan nan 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 nan. Sardauna wannan nan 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 nan. A malami wannan nan na garin Kanan nan nan. Mai alfarma mai arzikin nan.
Malami ne shi babba uban gida bai tsare kukana.
Taka lafiya dai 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 dai. Malami ne dai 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 dai. Komai kana yi daidai, tafi a lafiya daidai dai. Taka lafiya torin giwa a zakin mazaje.
Ashe ya girma yana hannun girma, mu mun riƙe hannun dama. Ba ganin ido ba, ba dan abin hannuwan ba. Dai rantsuwa malam aiko da wa kai karo ka sha bamban.
Samin kiɗan bam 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 bam. Da ki ganguna bam bam bam. Ku ja baya ga ƙarfi nan ga da matse suna dam dam dam.
Na gaida Alhaji Malam Ahmad mai girman nan.
Zuwa ƙofar gidanku ba saboda gudun abin da zai faru.
Wani tsoro da faduwar gaba ne suke ziyartar zuciyata.
Kada ki bari wani zato mara kyau ya shiga zuciyarki.
Addu'a ce ta yi tasiri a wannan harkar.
Akwai gobe, akwai jibi, kuma za mu yi nasara a kansa.
Komai ya zo ƙarshe, kuma ba daga wurina ba ne, daga wurin mahaifinki ne. Rufe mu baki.
Ban san me yasa take nuna mai bambanci ba.
Duk inda namiji yake, a gaba yake da mace.
Babu wata magana da zaka gaya mu.
Shin bata gaya ma cewar an mata miji ba?
Ta gaya mu.
Me yasa ka amshi soyayyata?
Na haƙura da ita.
A kundin tarihi ne kadai ake iya bambance rikicin duniya. Umarni da kyakkyawa, hani kuma da mummuna yakan kai bil'adama tsira. Zaɓi.
Akwai abin da yake faruwa da shi ne?
Sai dai shi ya faɗa da bakinsa.
Kin san dalili?
A'a, ban sani ba.
Wai kai, me yake faruwa ne?
Kada mai sake da wannan damar.
Yanzu yaya zani?
Daga fara aikinka za ka yi aure?
To dama me kanin nan gun?
Me ya kawo wayar mijina hannunki?
Amma da alama kina hauka ko?
Zaɓi rai da buri asalin ginshiƙin bil adama a yayin da ake son maso wani inda ruhi kuma ya karkata a zaɓi na wani. Fidda rai ga abin da kake so shi yake kawo karayar zuciya, amma idan ka tsaya akan kafarka ka kan cimma gaci kuma ka tadda abin da kake so. Zaɓi.
Amma kai wani mataki za ka ɗauka?
To ina wa'adin kwanakin da suka baki? Me zaki ce musu?
Me ya faru kuma na ga kina ci gaba da kuka?
To a sannu a hankali za ki fahimtar da shi.
Ba zai taɓa fahimta ba.
Zaɓi. Mashiryin wannan shirin Rabiu the King, ba da umarni Nura Mustapha Waye. Zaɓi. Wannan shiri zai riƙa zo muku dan ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Kadami Hausa TV domin kallon ƙayataccen shirinmu.
Zan baki 250.
Yayi kaɗan.
Zan baki 300.
500 za ka biya ni.
Wallahi na ɗauka wasu maƙudan kuɗi ne.
Ka san me nake so? Mu raba jarin nan man kowa ya kama nasa sai me?
Wannan tunanin naka bashi da kyau.
Mu ma mu tara kamar da shi ma ya tara ko?
To me muke da shi?
Amma ni a gani na wannan yin wannan abun ai yi wa Allah butulci ne.
Ai kaga matsalar ka kenan.
Kaga idan kai zaka iya haƙura to ni ba zan iya haƙura ba.
Dama na san haka za ta faru.
Kawai mu tankaɗa shi lahira kawai.
Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ko ana shahu sai yayi.
Tun da na ga Lawan ya ki goyon bayana tsakanin matsalar mu da Sadiq, na san cewa ba ƙauna ta yake ba.
Zargi na wannan yaron yake yi fa.
Ni ma zargin ka nake yi. Intishar Multimedia suka sake kawo muku sabon shiri, Bayan Fuska. Su uku ne, abokai ne, maza ne, 'yan kasuwa ne. Bayan Fuska.
Ni fa rashin gaya min dalilin nan ya fi ɓata mare akan wannan ɗaurin da kuka yi min.
Ɗaya daga cikinsu adali ne, sun so su ga bayansa saboda gaskiyarsa, sun so su kashe shi saboda gaskiyarsa, sun so su kabar da tunaninsa saboda gaskiyarsa. Bayan Fuska.
Wai me yasa kake raina aikin mu ne?
Akan me yasa zan raina aikin ku?
Kai baka iya kisa ba ne.
Mugu shi ya san makwantar mugu.
Wannan rabin kuɗin da ka nema a gurina ne.
Ba zai yiwu in karɓi rabin kuɗi ba tare da ka'ida ba.
Malika Anwar kuma. Kin santa ne? Eh mana. To amma me alakata da wannan tantirin? Kai, anya.
Bayan Fuska.
Hakan ba zai sa ka ɗauki matakin fitar da shi ba.
Wannan ba hujja bace.
Lalle kisa ne ya tabbata a gare ku, domin shine fansar abin da kuka aikata.
Allah saurara.
Ai kai dama batuli ne.
Sanda kika daga wata akwai wanda ya ganki?
Zan fada cikin matsala.
Ina da hujja.
Na shiga uku. Ke ma bacci bai kama ki ba. Garin kaka hakan ta faru.
Ban gane ba.
Haka ne amsar. Wallahi ba haka ba ne.
Dakata bakar munafuka.
Yarinya ce.
Ba ita bace.
Ta ina liket din ya fita?
Bayan Fuska. Producer Rabiu Zakin. Bayan Fuska.
Malam, ka san da wa kake magana kuwa?
Malika ce matar Sadiq.
Dan Allah Malika ki saurare ni.
Bana so na ji komai daga gare ki.
In dai kika so zan fita daga gidan nan.
Matsalar ɗaya kai ne baka son cika alƙawari shi yasa. Duk da haka? Na gode.
Ka tsaya iya matsayinka, su ma za su iya abin da ba za ka iya yi ba.
Bayan Fuska.
Kada ka taɓa amincewa mutum, saboda muguwar fuska tana ɓuya cikin kamala, ma'ana bayan fuska.
Dama tun farko na yi tunanin kai bayan fuska ne.
Ni ba bayan fuska ba ne.
Director Nura Mustapha Waye. Bayan Fuska.